الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الحدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نعم, shi salatin annabi sallallahu alaihi wasallam wato wata ibada ce ma'abociyar falala da girma da kuma wato ƙarin kusanci ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah yana cewa cikin Alƙur'ani, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sadaqallahu alazim. Wannan aya lokacin da ta sauka, hatta mala'iku allazi la ya'kuluna wala yashrabuna wala yanamuna wala yasuna Allah ma amarahum wa yaf'alu ma yu'marun, wato sai da suka zo suka yi wa annabi jinjina, suka yi mishi tahani'a saboda wato ganin inda Ubangiji maɗaukakin sarki ya fifita shi ya girmama shi. Allah ya ce shi da kanshi Ubangiji yana wa annabi salati, sannan mala'iku suna yi wa manzo Allah salati, sannan sai ya gayyaci muminai ya ce kuma ku zo ku yi wa annabi alaihi salatu wassalamu salati. To shi salati wato yana da girma. Misali Allah madaukakin sarki ya ce annabi alaihi salatu wassalamu yana faɗi cewa Allah ya ce duk wanda ya min salati ƙwaya ɗaya zan mishi salati 10. Man salla alayya marratan wahidatan sallallahu alaihi biha ashara. Sannan duk wanda ya min salati 10 Allah zai yi mishi 100. Man salla alayya ashara marratin sallallahu alaihi biha mi'a. Sannan annabi alaihi salatu wasalam ya sake cewa duk wanda ya min salati 100 Allah zai mishi 1000. Man salla alayya mi'a marratin sallallahu alaihi biha alfa. Sannan annabi alaihi salatu wasalam ya sake cewa duk wanda ya min salati 1000 Allah cikin falalarsa da girman shi da buwaye shi da ikon shi zai shiga aljanna tare da ni. Man salla alayya alfa marratin zahamat katibu bi katibi ala babil jannati. To kaga a nan salatin annabi sallallahu alaihi wasallam wata ibada ce babba mai kusanta mutum zuwa ga ubangijinsa, mai kusanta mutum zuwa ga annabi alaihi salatu wassalam. Falalar salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne mai girma. Wanda annabi yake cewa zayyinu majalisakum bi salati alayya fa inna salatakum alayya nurun lakum yawmal qiyamati. Annabi ya ce ku ƙawata gurin zaman ku da yi min salati. Ma'ana zaman kabari, rayuwar kama ta duniya, filin mahashar, tafiya hisabi, domin in kaga wanda yake wa annabi salati siffarsa kawai ta fita daban, saboda hasken annabi, yawan ambatan annabi, kwarjinin annabi, farin jinin annabi, ɗaukakar annabi alaihi salatu wassalam. Sannan salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam falalar shi ma'azamuha salatu rabbul bariyati tafriju hammin wal qada'u li hajatin wa tasiru arzaqin wa asbab rahmati. Shi salati komai da ruwanka ne, maganin kowace cuta ce. Farko dai Allah yana maka salati, ma'azamuha salatu rabbul bariyati tafriju hammin, yana yaye bakin ciki, kowane irin bakin ciki salatu manzo Allah yana yaye shi. Wal qada'u li hajatin, kuma ana samun biyan buƙata gawa da yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Wa tasiru arzakin, yawan yi wa annabi salati ana samun arziki, yana kawo sauƙi na samun arziki. Wa asbabu rahmatin, sannan yin salati sababi ne, hanya ce na samun rahama ta Allah madaukakin sarki. Allah ka bar mu da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma ka taimake mu Ubangiji mu yawaita yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati.